Ka yi zoom? Sani? Ka yi zoom ɗin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. To, yau muna 25 da huɗu ko? 24 ga watan 7, 2024. Daidai da yau muna nawa? 18 ko? 18 ga watan 1, 1446 hijira ko? A littafin wannan littafin mai albarka na Izziya, muna cikin babul haidi. Wa amma aktharul haidi, haka ne ko? Wa amma aktharul haidi, amma yawancin al'ada, fa yakhtalifu, mafi aksarin al'ada kenan. Mafi aksarin al'ada mata sun fi tsayawa a iya bakwai, shida ko? Kwana 7 ko kwana 6. Gejin kenan, akasari ba sa zartawa. Kaɗan ne suke zartawa zuwa sama da haka. Zai wahala ka tarar da matar da take yin haila kwana 15 dindi. Eh? Fa yakhtalifu bi ikhtilafil huyyati, ya danganta da bambancin su masu al'ada. Yawancin lokacin al'ada ya danganta da su masu al'adar, su mata kenan. Wata kwana 3 za ta yi, wata kwana 6, wata kwana 7. Mafi akasari dai baya wuce kwana 7. Fa in kanat mubtada'a, idan matan nan yanzu ta fara haila, budurwa ce yanzu ta fara ganin jini, kaga bata san iyakacinsa ba ko? Yanzu ya fara ko? Bata san yaushe zai kare ba. To fa aktharuhu fi haqqiha, to akasarin jinin al'ada ɗin a haƙƙin wannan yarinya da ta fara al'ada, idza tamadat bihal haida, idan hailar ta zarce, ta ci gaba da zuba, jinin ya ci gaba da zuba, tunda ita yanzu ta fara ganin jini, kuma bai ɗauke ba, kaga za a zuba mara idan ko? To kamsata ashara yawman, har ya kai kwana 15, to duk haila ne. An gane ko? Amma idan ta ga jini kwana 2, kwana 3 ya ɗauke, to in ta ga alamar ɗaukewarsa sai ta yi wanka ta yi ta sallah. Amma in jinin ne ya wuce bai daina zuwa ba har tsawon kwana 15, to za ta zauna ta sauraron sa, ta ga yadda yake ko? Tunda yanzu ta fara. Da bambanci da wadda kuma ita kuma ta saba yi, ta san kwanakin da take ko? Wa in kanat mu'tada, idan kuma dama ta saba yi, ta saba, sababbiya ce ita. Fa imma an takhtalifu adatuha, ko dai a ce ita ma kanta al'adarta tana sabawa. Wannan watan ta kwana 5, wannan watan ta kwana 6, wannan watan ta kwana 4, kaga ta saba kenan ko?
Aula amla, ko ba ta sabawa? Shin al'adar ta kullum kwana 5 take, duk wata kwana 5 take, kuma tana sallah ta kwana 25, tana rahin sallah na kwana 5, ko tana sallah duk wata tana sallah na kwana 6, a rahin sallah na kwana 6, kuma tana sallah ta kwana 24, ko kuma tana sallah ta kwana 23, tana rahin sallah na kwana 7. Duk wata haka take, ba ta saba. Fa in lam takhtalif, to idan matan nan al'adarta ba ta sabawa, to kuma wannan al'adar da ta zo kwana 7 ɗin ya cika cif, ko kwana 6n ya cika cif, ko kwana 5 ɗin ya cika cif, kuma jinin bai ɗauke ba, jinin bai ɗauke ba, to ya za ta yi? Kwana 5 take al'ada, to yanzu ga kwana 5 ɗin ya cika, jini bai ɗauke ba. To a malikiyar mu ta nan ko a malikiya sai mu ce, sai aka ce istazharat ala adati bi salasati ayyam, sai ta ƙara kwana 3 akan al'adarta. Mana idan kwana 5 ya zo bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana 1. To in a kwana ɗayan ya ɗauke, shi kenan, sai ta wanka ta yi sallah. In a kwana ɗaya ma bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana na biyu. In a kwana biyun ya ɗauke, sai ta yi wanka ta yi sallah. Idan ko bai ɗauke ba har sai da ta ƙara kwana 3, to idan kwana ukun nan ya ƙare, kaga in tana haila ta kwana 5, yanzu kwana 8 take kenan ko? To kawai ko jini ya ɗauke ko bai ɗauke ba, ta yi wankan ta ta yi sallah, ta ci gaba da al'amuranta. An gane ko? Wannan jini ba na al'ada ba, tunda ta ƙara kwana 3 a kan al'adarta da take saba yi, amma jini bai tsaya ba. Kaga heɗan ne ya kunto mata shi kenan ko? Malam tujawiz 15 yawma, matuƙar wannan ƙarin na kwana ukun bai wuce kwana 15 ba. Mana idan yana aka ce mace kwana 14 take al'ada, duk wata kwana 14 take, to 14n nan yayi sai bata ga jinin ya tsaya ba, to sai ta ƙara kwana 1. Idan kwana ɗayan nan yayi bai ɗauke ba, to tun da ta riga ta cike lokacin al'ada, to ba ta ƙara kwana ɗaya ba. Ma'ana matar da take kwana 14 tana al'ada ta kwana 14 duk wata, to kwana 1 za ta ƙara. An gane ko? Matar da take kwana 13 duk wata tana al'ada, to kaga ita kwana 2 za ta ƙara in jinin bai tsaya ba. Abinda malami yake nufi ko? Matar da take yin al'ada ta kwana 12 duk wata, to kaga ita ce ta ƙara kwana 3 shine gejinta. Daga nan kuma matar da take yin kwana 10 tana al'ada, kwana 3 za ta ƙara. In kwana 1 kike al'ada, kwana 3 za ki ƙara, ya zama kwana 4. Daga nan kuma ke ba mai al'ada ba ce. Kun gane ko? Wa in ikhtalafatil, idan kuma matan nan al'adar tata tana sassauyawa, yau ta kwana 4, gobe ta kwana 5, jibi ta kwana 6, to idan ta zo za ta ƙara kwana ukun, a kan wanne za ta ƙara? A kan mafi ƙarancin al'adarta ko a kan mafi yawancin al'adarta?
Mafi yawa, kan mafi yawa.
A kan mafi yawanci ko? To kenan in ta zo, a maimakon ta ce to ta ƙara kwana 3, dama kwana 4 take yi, sai ta ce daga kwana 4, a'a, tunda tana yin kwana 4, tana yin kwana 5, wani watan ta kwana 6, to a kwana 6n za ta ɗora ta kwana 3, kaga za ta yi kwana 9 kenan. An gane ko? Daga kwana 9 ta kammala.
Ko ya tsaya ko bai tsaya ba. Kuma yadda ko? Kar wanda ce da mutum yi mun ƙarin bayani ba. Ta ya ce istazharat ala akthar adatiha, sai ta yi ƙara kwana uku a kan mafi yawancin al'adarta, tunda tana cancanzawa. Kazalika wa hiya bi ayyamil istizhari, da haka tana kwanakin wannan ƙarin da ake yi na ha'id, na mai haila, ma'ana za ta ɗan jinkirta ta yi kwana 3. A Malikiya ne suka ce kwana 3, wasu kuma suka ce ba za ta yi ƙara wani ayyamul istizhari ba, tunda Annabi sallama bai ɗora matar da ta zo masa akan ayyamul istizharin ba. Ya ce mata kawai ki kwana 7 ko kwana 6 ko kwana ki sallah ta kwana 23, ki rahin sallah ta kwana 7, ko ki sallah ta kwana 24, rahin sallah na kwana 6. An gane ko? Da haka wasu suna ganin babu zancen wani ayyamul istizhari. Idan mace lokacin al'ada ta yi ya ɗauke, ta san lokacin da yake yi, to idan ya jinkiri bai zo ba, to wannan jinin ba na al'ada ba ne. Ai mana in yi jinkiri bai ɗauke ba, ba na al'ada ba ne. Wasu kuma suna gana kwana ɗaya za ta ƙara, in ta ƙara kwana ɗaya to wannan jinin ba na al'ada ba ne. Kun gane ko? Fa in tamada biha, idan jinin ya zarce mata ila tamami kamsata ashar yawmin, har zuwa ta cika kwana 15, fa hukumu ha hukumu ɗahir, hukuncin ta hukuncin mai tsarki ne. Fi tawjihi sala, wajen yin sallah, wa sawm da azumi, wa adamil qada, ba za ta yi ramuwa ba, ba za ta rama sallah ba ko, amma za ta rama azumi. Ya ce wa itiyani zauji, ko mijinta zai iya kusantarta. Faslun, ya ce wani fasali ne. Walituhuri alamatani, ya ce shi tsarkin yana da alamomi guda biyu. Tsarki yana da alama guda biyu. Mana mace kafin ta ga ɗaukewar jinin al'ada, mana kafin ta yi wanka sai ta ga alama ɗaukewarsa. Alamatani aljufuf. Aljufuf, me jufuf? Kaga ai mace idan tana al'ada ko da yaushe inda jinin yake fitowa, ko da yaushe a cikin lemar jini yake ko? Ko ba ka bane? Gabanta ko da yaushe a cikin lemar jini yake, ta sa wani abu ta tare. To amma idan ta ga a farjinta babu komai, ya bushe, to alamar ce ta farko ta cewa al'adar nan ta fara tafiya. Bushewar farji shine jufuf. Wa huwa shine an tudkhila almar'atu khirqatan, shine mace ta ɗauki wani ɗan ƙyalle ko wata 'yar auduga fi farjiha, ta sanya a cikin farjinta a jima, fatakhruja jafatu, ta fito da shi kamas ba tare da wani lemar jini a jikinsa ba. Kun bayyanta ko? Shine alama cewa kenan jinin ya ɗauki, farjinta ya bushe, babu zancen a lemar jinin al'ada. Kun fahimta ko? Shine an tudkila almar'a khirqatan fi farjiha, shine mace ta sanya kyalle a cikin farjinta. Fatakhruju jaffatan. Duk da wannan a lokacin mutanen Madina sai suke sanya audugar a cikin farjinsu, sannan su nuna wa Aisha cewa wannan ita ce alamar. Sai take cewa a'a, ba sai kun yi haka ba, ba sai kun yi haka ba.
An gane ko? Ba sai an dole ne sai mace ta sa kyallen a cikin farjinta ba. In daga farjinta ya bushe, to ai akwai alama ta biyu da take zuwa bayan bushewar farjin. Laisa alaiha shay'un min ad-dammi, babu jini ko kaɗan a jiki. Wal qassatul bayda, da kuma farin ruwa, shi ma idan ya fito wannan farin ruwan, to shine alamar cewa haila ta gama yawo, ta tafi. In farjinta ya bushe kuma sai ta ga wani ruwa ya fito, shine ake ce masa qassatul bayda. To shine wannan alama ce ta cewa al'adarta ta tafi, sai wata kuma, sai wani wata.
Na'am.
An gane ko? Wahiya ma'un abyadur raqiqun, ruwa ne fari tsinkakke. An san tsinkakke ko? Wanda ya tsarar haka. Ya fi akhiril haidi, yana zuwa ne a ƙarshen al'ada. Da haka kenan ita al'ada tana da alamar ɗaukewarta, kuma tana da alamar zuwanta ga wasu matayen. Wata matar in al'ada za ta zo sai ta yi ciwon mara, ko wata ciwon kai take yi, wata ciwon ciki, ko kowa da irin nata salon da Allah ya sanya mata, ko?
Na'am.
To da haka wannan ruwa shine ƙarshen abin da yake nuna cewa al'ada ta ɗauke. Don haka duk jinin da aka gani bayan wannan farin ruwan ya zo, ko mace ta ga jini bayan kwana 10 ta ga jini, al'ada ne? Eh? Idan matarka ta ce ma ta yi tsarki, ta ga alama, ko da yake kai ai baka san abin da ake ciki ba, ko? Ko ba ka ba ne ba? Sai bayan kwana 8 ta ce ma al'ada take. Kaga ka je ka tambayo mata malami, ko ka sa ta a gaba ku je gurin malami a tambaye. To matsalar shi ne, duk mutumin da ya girke kansa a akasari a karkara ya ce shi malami ne, to wannan matsalar kuma ba za a je da ita ba. In an je da ita sai ya kama faɗa. Sai dai kawai a je cewa an malam a taimaka mana da addu'a, ko zan kai ragona kasuwa mana a je a tofe mini, ko ba haka ba ne ba? To amma irin wayannan abubuwan duk ka zauna kai ka je ka koyo. Yanzu duk mutumin da yake koyarwa, yake karantarwa, to shi ma sai ya karanta, ko ba haka ba ne ba? In ba yanzu in ba karantarwa zan yi ba, ka gani yanzu tun yau na gama wannan littafin na aji. Lokacin ma da aka zo aka ce za a yi littafin nan ba ni. Lokacin za mu fara littafin nan ko? A ba a nan muka fara ba, a Damuta. To kaga in ba dan karantarwa zan ba, zai wahala man buɗe. Ko ba ka ba ne ba? To amma kaga saboda karantarwa kaga na sa, kaga abin da na riga na karanta, kaga yanzu zan ƙara karantawa ko? To amma inda ba dan koyarwar ba, ba zan karanta ba. To kaga kenan mutum in har kana so ka zama malami, ya kamata ka tashi ka je ka nemi ilimi. Ko kuwa? Ba kawai ka zo ka baza babbar riga. Yasa su irin wannan mutanen sai ga cewa shi mutum ya fi kauri ya sa babbar riga. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Sai ka dinga ganin ita ce ilimin, ko ba ya haka ba? Kuma ita riga ba ita ce ilimi ba. Ko ita ce? Ba haka yin ta mai babbar rigar kuma ka zo ka ya kunya ba? To, don haka idan matarka tana al'ada, ta ga, ka ce in ta ga wannan ruwan ya bo, to wannan ruwa ne na cewa al'adarta ta ƙare kuma sai Allah ya kai mu wata, kamar yadda ta saba.
Haka duk jinin da ya zo bayan wannan alamar da ta gani, to ba ruwanta da shi. Kuna fahimta? Ba abin da ya dame ta da shi. Don haka bayan kwana 5 sai ga jini, ta ci gaba da sallarta. Bayan kwana 10 sai ga jini, ta ci gaba da sallarta. Yanzu sai in ya ga dama sai ya raba aure, ko ba ka ba ne ba? Tunda sai izo in same ta kullum, sai ije i kunto mata jinin. Ta zo ta yi ma al'ada, kullum ka zo ta ce al'ada take. Ka gani, kullum ta ce al'ada take, kai kuma ya kace to kai baka zuciya. To wani in kana da imani sai ka ce to wannan ba abokiyar zama bace. In baka da imani kuma da al'adar ma sai a yi abin da za a yi. Dan akwai wanda suke da dama hakan ake. A cikin garinmu ake haka, to a ƙauyuka ma za a iya samun haka. Ko ba haka ba ne ba? Ta ce masa al'ada take ciki, ya rabu da ita.
Na'am.
Ya yi haka. To kaga ka kusanci mace da al'ada, to sai ka biya, sai ka tarar ka.
Eh.
Kun san tararsa?
Fara mana mata.
To tararsa shi ka san sadaki. Sadaki ai yanzu kun san nawa ne sadaki?
Na ji ka faɗa wasa.
130,000 yanzu. 130,000. Eh? Amma mu yanzu duk abin da mutum ya kawo mana ɗaura miki.
Yauwa. Shi ne da saka. Saka.
Eh? Yawwa. Abin da ka zo da shi abin da ɗaura ma. Iyakarta mu ce masa su iya amarya ta amince, in sun amince shi kenan. Amma za a zo a ce 130 ai ta yi yawa. Na? Tararsa? Kaga ai sadaki 130 ne yanzu ko? Shine rubu dinare? To shi tararsa hawa-hawa ce. Akwai dai duk maganganun da na malamai ne, akwai wanda suke da masu rauni. Idan mutum ya sadu da matarsa tana al'ada,
Na.
in a farko ne, mana farkon al'adarta, to zai biya dinare 1, kaga 520,000 kenan. To 130,000 shine rubu dinare. 130,000 sau huɗu, 520. Idan kuma an sassauta masa shine za a ce to ko rabin dinare, shine kaga 260,000 kenan. Shine fara, shine hukuncinsa. Ba ƙwarai zai samu auren ba? Kafin ta gama iddar ya iyo amarya? Wani abu ne a ciki. To, kama ulqasati wa hiya aljir wal qassatu ablagu lil mutada. Ce shi ruwan ƙasa to ba ruwa ne yanda yake kaman acid haka yake. Ba shi da, ba wai kaura ba ne, tsinkakke ne haka, ba shi da tsanani. Kun fahimta ko? Wal qassatu ablagu lil mu'tada. Ita ƙassa ɗin ta fi ga wadda take sababbiya. Ita wadda take sababbiya in ta ga farjinta ya bushe, to sai ta tsaya ta jira farin ruwan. Kun gane ko? Fa idza ra'at al jufuf awwalan, idan ta ga farjinta ya bushe da farko, intazarat al qassatu, sai ta jira qassatul bayda ɗin, farin ruwan ya zo.
Na'am.
Lil akhir waqtil muqtar, mana ta dinga duba yanayin lokutan sallah.
Kun gane ko? Kamar yadda a ce mace farjinta ya bushe dab da faɗuwar rana, to kaga za ta dinga duba ta gani, in kaga farin ruwan ya zo, kaga za ta yi wanka ko? Kaga za ta yi sallar la'asar ko? Tunda al'adarta ta ɗauke kafin magariba. Amma in al'adarta ta ɗauke bayan magariba, bayan magariba ruwan farin ruwan ya zo, to kaga magariba za ta yi, ba za ta rama la'asar ba. Kun gane ko? Wa ammal mubtada'a fala tantazir alqasa. Ita kuwa wadda take fararriya ce, yanzu ta fara, budurwa ce, karamar yarinya ce ta fara al'ada, to ita ba sai ta jira wannan ruwan ba. A in ta ga farjinta ya bushe kawai ta yi wanka, ta yi sallah. Idza ra'at al-jufufa awwala, idan ta ga bushewar farjin nata. Wa 'ala al-mar'ati an tantazir tuhraha, wajibi ne ga mace ta jira tsarkinta inda naumi, ta dinga duba tsarkinta yayin da take bacci, wa inda salatu subhi, yayin da take sallah asuba. Ma'ana lokacin ɗaukewar al'ada yayi, sai ta ji kiran sallah a masallaci, kiran sallan farko, sai ta tashi ta duba. In ta ga ruwan farin ruwan nan ya bayyana, sai ta je ta yi wanka, to za ta yi sallah asuba. Ko ba haka ba ne ba? Tunda dai aka ce mata an ɗauke mata sallah ta wajen kwana 5, ai bai kamata a ce kuma lokacin da za ta kama sallar kuma ta kama ta da wasa ba, ko? To sai ta duba ta gani, in al'adar tata ta ɗauke, to sai ta yi wanka, sai ta yi sallan asuba. Amma idan al'adar tata ba ta ɗauke ba sai bayan hudowar rana, to kaga ba za ta yi asuba ba, sai dai ta jira azahar, ko? Idan in tana yin walaha, sai ta yi walaha. Wa yamna'u al-haidu salata, haila tana hana sallah, wa sauma tana hana azumi, wa talaqa kuma tana hana saki. Kaji ba? Muna kula da haka a lokacin da za mu saki matar? Eh? Ɓacin rai kuma ya hana mu mun doka. Ko ba ka ba ne ba? Sai kuma abin ya zama matsala. Tunda ka sake ta, ka kore ta. Kuma wai zuwa kai kace wai ka kore ta ne ta je gidansu ta sha wuya. Wai in ta ga uwar bari, in an dawo ta daidaita. To yanzu matan nan da ka kai ta gida ta sha wuya, idan zuciyarta raguwa ce, ta je ta jajibo maka abin da ta jajibo ma, ta je ta take yawon ta ba barkatai. Kaga ai kai ka jawo kanka. Ko ba ka ba ne ba? Da haka kuskure ne fa ka saki mace baka kula da ita ba. Ka saki mace baka kula da ita ba, kuskure ne. In ka saki mace, kai za ka ciyar da ita, kai za ka shayar da ita, kai za ka tufatar da ita. Matarka ce, za ta gaje ka. Kuma amma duk abin da ta samo naka ne. Kai ake so ka samo mata, ba a so ta je ta samo ma, ko kwa? Ko tana samuwa? Kai za ka sama mata, kai za ka mata juna ta haihu, ko? Ba ita ce za ta je ta samo ma junan ba, ko kwa? To kaga kai za ka tare hanyar ta je ta samo ma. Ko ba ka ba ne ba? Yanzu a jejin nan sai ka saki mace, waye gari ya ebe ta iban yankan shinkafa, ko? Ko ba ka ba ne ba? To kuma kaga baka kula da zuriyarka ba, ya kamata ka tsaya ka inganta zuriyarka. In dai kana so ka saki mace, to ka tsaya ka tanadar mata, ka yi abin da za ka kafa doka kuma a bi.
Na'am.
Sannan ka je da 'yar shinkafar ka, ka je ka kai masa, ka ce kuma ka saki matar, ka kawo shinkafa kwano 2 ko 3, ka kawo 3000, Ka tafi ka je ka samu uban, ga ta ga ka kashe sakin ta kai.
Na'am.
Ta zo ta faɗa. Ta ce to wannan baba ga wannan shinkafa ce kuma ga ɗan kuɗin cefane, amma kar ta fita. Kaga ai dole ba ta fita ba. Eh? Ba ta fita ba. To amma ba ka ba ta koko ba, ba dole ta dinga yawan ta ba. Wa massal mushafi, ba za ta taɓa alƙur'ani ba. A wasu malaman suna ganin kuma za ta taɓa, babu laifi ta taɓa. Wa qira'atul qur'an, za ta karanta alƙur'ani. Ai ba ta karanta alƙur'ani ba. Wasu malaman suna ganin za ta karanta alƙur'ani, ba a hana ta ba. Wa dukulal masjidi, kuma an hana ta shiga masallaci, shi ma wucewa ba a hana ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, ɗauko min hirami na, ta ce ai ina haila, ta ce hailar ai ba a hannunki take ba. Ya ce hailar ai ba a hannunki take ba.
Na'am.
Sai ga ta ɗauko. Wal wata'a fil farji, da kuma saduwa zaman alhaidi, a lokacin haila an hana mutum ya sadu da matarsa a lokacin al'ada.
Na'am.
Wa ba'dahu qabla tuhuriha bil ma, bayan al'adarta ta ɗauke, ta ga bushewar farjin, ta ga ruwan ya zo, ma'ana farin ruwan ta ga ya bayyana, to ba za ka kusance ta ba sai ta yi wanka. In ka zo ka ce za ka kusance ta, to ka nemi mata ruwan wanka, ta yi wankan ɗaukewar jinin al'ada, sannan mijinta ya kusance ta.
Na'am.
Kun gane ko? Mu ƙara he babu?
An gama babu. Fasalin ya
A yin ci mu ƙara he fasalin nifasin?
Sai a shiga sabon babi.
Sai mai wani babu? Ta. Ai wato karatun ne rikita rikitarsa ce tana da yawa. Na'am.
Dangane da wannan ɗaukar Ƙur'ani na mata mai haila.
Na'am.
To wannan can ne fi muhimmanci, ta ɗauka ɗin ko kuma ta ɗauka?
Su abin da suke cewa, malamai suke cewa Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ko? Ya aya take?
La yamassuhu illa al-mutahharun. Tanzilun min rabbil alamin.
To kaji. Da haka ba mai taɓa shi sai mai tsarki. To ba Qur'ani yake nufi ba. Tunda farkon ayar mai tace? Kafin ta me?
Lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum.
To.
Yawa. A lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum.
To.
Sai a ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Aw. Yawa, innahu laqawlun qur'anun karim.
Fi kitabin maknun.
Fi kitabin Maknun. Na'am. La yamassuhu.
Kula da ta nisa kenan. Innahu, to shi alqur'ani fi kitabin maknun, suka ce a cikin maknun, sannan suka ce la yamassahu illa al-mutahhar. To shi kitabin maknun din ne shine ba wanda yake taɓa shi mai tsarki, ba alqur'ani ake nufi ba nan. Damirin ba zai koma ga alqur'ani. Kun gane ko?
Na'am.
Damirin ba zai koma alqur'ani ba. Da haka suka ce mai haila za ta iya taɓa alƙur'ani, za ta iya karanta shi. Kun gane ko? Wasu kuma suka ce kamar nan Malikiya ba za ta taɓa ba. Da ayar masu Malikiya suka kafa hujja cewa ba ta taɓa ɗin.
Wannan ɗin kenan.
Eh, ita kanta wannan ayar su suka ba da damirin cewa zai koma kan alƙur'ani ne.
Na'am.
Su kuma wancan suka koma a zai koma kan fi kitabin maknun zai koma. Kun gane?
Kamar da matar da ta yi ƙarin kwanaki idan jini bai tsaya mata ba. Wannan ƙarin da ta yi na kwana 3, sai kuma jinin bayan ta ƙara ɗin ya ci gaba da zuwa. Ma'ana ya zama jini na larura kenan. To wannan kwana 3, tun da yanzu an shiga kokwanto ko shi ma a cikin na larura yake, za ta rama sallar ko ba za ta rama?
Eh, to shi wannan Kwana uku tunda magana ce ta ɗauka a ganinta a haila take, ba za ta tantance haila ce ko ba haila ba ce, ba ta rama wannan kwana sallolin na kwana 3 ba. Amma daga wannan lokacin na kwana, daga kwana 3 nan kuma za ta ɗora ta ci gaba da sallah.
Sai tambaya ta biyu ma akan maganar mantuwa. Aka ji mutane idan mutum ya yi mantuwa zai ce Allah ya mantar da ni. Kuma ga shi dalilai suna nuna cewa ita mantuwa waswasi ne na shaiɗan. To, a nan ya abin yake? Wasu na ganin cewa tunda Allah ne ke kaddara komai, saboda haka mantuwa ɗin za a jingina wa Ubangiji.
Gaskiya ne.
Wasu na nuna cewa mantuwa ɗin waswasi ne daga shaiɗan.
Ko mutumin nan na da suka yi tafiya da na Musa ta ce ma ansanihu illa shaytan an azkura. Kaga shaiɗan ne ya mantar da shi kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar da yayi raka'a biyu, a maimakon ya raka'a huɗu sai yi sallama. Sai wani Zulyadaini ya ce, "Ya Rasulullahi, ka manta ne ko kuwa?" Ce, "A'a, ban manta ba." To kaga bai ce mantar da ni aka yi ba ko? To don haka ba za ka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya mantar da kai ba. Za ka iya ce, to amma malamai suna ganin cewa duk aikin da kake yi, da wanda za ka yi da wanda ba ka yi ba, duk dama Allah ya halicce ka ne, ya halicci aikinka. Ko ba ka ba ne ba? To amma maimakon ka ce Allah ya mantar da kai, ka ce Allah bai nufe ka da tunawa ba ko? Allah bai nufa ka tuna ba. To wannan kuwa, amma ba za ka jingina abin da ba kai ba ka ce Allah ne ya sa ba kai ba. Kamar ka ce abin da ba kai ba kuma ka ce Allah Maɗaukakin Sarki ne ya sa ba kai ba. Akwai lokacin da Ali bin Abi Talibin suna kwance shi da Fatima.
Na'am.
Sai Annabi ya shiga gidan ya ce, "Ah, ya kuke bacci ba ku taya kun yi sallah ba? Taya ku dinga yin sallah." Sai Ali bin Abi Talib ya ce, "Ya Rasulullahi, ranmu a hannun Allah yake, in ya so ya tahe mu, in ya so ba zai tahe mu ba." Sai Annabi ya ce, "Kai, innal insana akasara shay'in jadala." Ya fito ya bashi. Ya fito ya bashi. Bai kamata dai ka dinga jingina abin da yake mummuna cewa Allah ne ya saka ba, ko? Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. To haka ne. Allah ya samu dace.
To malam, akwai wata tambayar kuma. Wata mata ce take idan ta haihu ba ta yin jini sai ta yaye. To amma kuma wata matsala take faruwa idan ta haihu ɗin, kamar in ta ɗauki tsawon kwana wata 3, to jini zai zo mata na wuni ɗaya. Daga wannan wunin ba zai ƙara zuwa ba kuma. Sai halau an sake yin wata 3 a tsakani ko wata 4 ma, sai jini ya ƙara zuwa na wuni ɗaya sai ya ƙara ɗaukewa. To shi ne to za ta saka shi daga cikin na al'ada ne ta daina sallah idan ya zo, ko kuwa za ta yi?
Ito, abin da za ta bincika shi ne, shine ta je duk haihuwa ne take haka ko kuwa ta haihuwar ne ta yi.
Kowace.
A ba za ka ce kowace ba. Ko ka yanke hukunci? Eh? Sai ka sake bincike. Saboda ka san wata matar akwai wadda ba ta yin al'ada a lokacin da ta haihu sai ta yaye. Akwai kuma matar da za ka ga wani sa'in kuma sai ka ga in aihuwa ta zo da tangarɗa, jinin ya ɗan samu Bai fito du gaba ɗaya ba, sai ga mahaifar ta bata gama wankewa daga jinin wannan haihuwar ba, ko ba haka ba ne? Sai ga in an jima wata mahai an ja mata wankin mahaifa ɗin ko? To kaga ta je ta duba asibiti. Amma ai duk wannan bayanin za mu yi shi a sati mai zuwa, mun zo nifasi, mun zo bayanin haihuwa.
Tambaya ta ita kuma matar da aka saka, da aka riƙa kula da ita ne har ta idda?
Eh, matar da ka saka har ta yi idda, ai matar ka ce, ai ba ku rabu ba. Baka san cewa horon da aka yi maka, horon da aka yi wa mutum shine matarka tana al'ada ka sake ta, kana ganinta, kana ganinta a matsayinta na matarka, amma ka mai da ita kake ganin ba za ka mai da ita ba. To kuma shari'a ta baka damar ka mai da ita, kuma matarka ce. To horon da aka yi maka, in ka sake ta yi idda kuma ta yi aure kuma ta je ta fito daga gidan mijin da ta yi auren, sabon mijin nata, ta dawo kuma ka ce za ka mai da ita, to an ɗaura maka, in saki ɗaya kai mata, to yanzu da ka sake aurenta an ɗaura maka igiya biyu aka ɗaura maka. Wannan sakin naka guda ɗayan bai ruguje ba.
Iya na.
Iya na. In saki biyu kai mata, ta tafi ta je ta yi aure har ta yi idda baka dawo da ita ba, to in ta dawo, ta dawo igiya ɗaya aka ɗaura ma, sadakin igiya ɗaya ka bayar. Idan ka marmahe ta hikin, sakin baya kaiwa uku sai ka yi sakin matar da baka da kome a kanta. Matar nan da ka sake ta babu kome, to don haka ba laifinka ba ne, shari'a ce ta gindaya ta ce ba kome tun da ya yi uku. Don haka in ta je ta tana yin aure, wannan sakin ya ruguje, amma sai mijin ya sadu da ita. In bai sadu da ita ba, aka ɗaura aure ta dawo, har yanzu ta dawo a saki uku. Ɗaura aure da biyan sadaki da ɗaura aure da shagali bai halatta ta, bai ruguje wannan sakin ba, har yanzu da wannan igiyar ukun a kanta. Amma in dai ya sadu da ita, to igiya ta ruguje. Ta dawo, in aka ɗaura maka aure da ita, an ɗaura maka aure da igiya uku. Eh? A hiryawa. Ai, to ai shiryawa, ai annabi ka san abin da ya gaya masa? Mutumin da za a yi hirya da shi ya auri mace ya sako ta, ka san sunansa? Ɗan akuyan barbara sunansa. Ɗan akuyan aro na barbara. Shi ne ɗan akuyan taisul musta'arun kenan. Da haka ɗan akuyan barbara kenan. Ya za a yi ka je ka a yi aure ka ce za ka sako mara ita? To da wanda ya yi auren don ya halatta ta ga wani mijin da ba shi ba, to an tsine musu. Duk tsinannu ne. Kuma ma ni yanzu gani nake, ni yanzu ni ban taɓa sakin mace ba. Ban taɓa yin saki ba ni.
Allahu akbar.
Eh, ni ban taɓa zuwa biko ba.
Allahu akbar.
To amma ni gani nake yanzu ba saki uku ba. Ba saki uku ba, saki ɗaya ma ni ba zan yi in yi komai ba. In duk abin da ya sa na saki, to babu abin da zai sa ni komai. Abin ya kai makura. To amma ka ga mu yanzu in ka shaƙi iska, in ka buhi iska ma sai kai saki.
In ka sako ya koma.
Eh?
In ka sako na ce.
Eh, kuma kai mace saki ɗaya, saki biyu, saki uku, kuma ka zo ka dinga jarabata, to me ya nufin ka? Da can kana son ta, rahin haƙuri ne yasa kake sakin ta. To kaga dole sai dai muna haƙuri. Ita mace in ka ce za ka biye ta ita, dole sai ka Sai kai ta sakin mace kana auren. In dai ka saki wannan ɗin ma ka je ka waccan ɗin da za ka auro, macen dai za ka auro ko? Kuma ka je ka auro wadda ta fi takan ma gaddama. Ba haka ba ne ba? Tunda kai ka san yanayin taka. Kuma ka je ka ebo wadda kuma kai saɓanin waccan. To haka abin yake. In aka ce kana za ka tanka ka ce duk abin da ka gani sai ka yi, to kun dinga rigima da su kenan. Kuma ita in ka ce sai ka miƙar da ita, sai dai ka ɓalla. Sai dai a fasa kowa ya rasa. Kuma yanzu da za a sake ta, ka ce ka saki mace, wai ka koya mata hankali? Waye ku koya mata mace hankali da saki? Tana koyuwa? Yanzu ba akwai matar ba da mijin ne a garinmu ne akwai matar da ga mutum biyu ne, shi wannan ya sake ta, ya mata saki uku, ta je ta auri wani, shi ma ya yi mata saki uku, ta dawo wannan ɗin, shi ma ana yi ana har aka yi saki uku, ta koma gurin wancan ɗin. Kaga abun ya zama shirme ma. Ka yi mata saki ɗaya, ka dawo, kai mata saki ɗaya, an dawo da ita, ka cike uku, ta tafi ta je ta yi wani auren, shi ma can ma ya sako ta, kai ma ka ƙara aurenta, an dai ƙara yin sake-saken. An ƙara komawa.
Malam, tana haihuwa?
Akwai kuma wanda da yawa kuma su, akwai kuma wanda da yawa, ya isa, akwai wanda da yawa kuma suna sakin matan da sun wuce ma uku. Akwai malaman da suke, akwai wani yaro da ya zo ya tambaye ni ya ce ya saki matan saki uku, saki ɗaya, saki biyu, saki uku daban-daban. Na ce ka je ka yi haƙuri sai ta yi wani auren. Ya je ya samu kakansa ya ce gaskiya ni ba zan mai da matan nan ba sai ta yi wani auren, haka, haka, haka Allah ya ce. Ita ce gurin wani malamin ka je? Ya tambaye, ka tambaya, ya ce gurin malamin su ne. Ya ce dama ka je gurin wannan? Ai dama za ka je gurin wannan ba. Ga gurin malam wani da suke ba da azumi. Ko ba haka ba ne ba? A baya azumi, amma ka je gurin wannan, kai ma ai ka san abin da zai gaya ma. To nan za mu dakata ko?
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai wata kalma da take yawo a bakunan mutane, kuma kalmar nan a yi wa mutane bayani a kanta. Maimakon subhanallahi sai ka ji mutane suna cewa hanallahi. Da yawa za ka ji mutane maimakon su ce subhanallahi sai ka ji mutum in yana zance da sauri ya ce wai hanallahi.
Hanallahi.
Eh, hanallahi.
A bai kamata.
Subhanallahi.
Subhanallahi, ai duk abin da ya shafi Allah ake tsarkakewa, bai kamata a ce an yi ɗunguhe ba, ko? Eh, subhanallahi ne. Ba za ka ce hana lillahi ba, hanallahi to ka san me ka faɗa kuwa? To astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dan haka bai kamata ba. In ka ce hanallah, ai ka faɗi baƙar magana ba. Baƙar magana ce ba. To ya kamata mutum ya a daina dinga cewa subhanallah, subhanallah. Allahumma aqs. To, na'am. Ba komai.
Amma akan ainihin kasuwanci ne.
Na'am.
Akwai wanda suna wasa da kasuwanci a rayuwa. Akwai wanda zai ce bil haƙƙi ka gaya mana abu da gaskiya tsakani da Allah. Nawa ka siya wannan? Kuma in ka gaya mar kuma yanzu sake ma sabon ciniki. Ya ce ka gaya mar zai baka halattacciyar riba a kai. To sai ka gaya mar kuma ya ƙi baka ribar ko kuma ya dame ka kuma ya kasa ma.
Gaskiya ne, mutanenmu ne haka.
Kuma wannan ɗin duk ba hujja ba ne ma faɗar, ba kyau ma faɗar a mazhabar wasu malaman.
Bai kamata ka gane na zo na ce ma wani nawa ne gaskiyar abun nan, ka ce mun gaskiya kake so, eh. Sai na ce ma gaskiyar ta naira 1000. Sai ka ce to in ka sayar min 900 kaga ai baka kyauta ba. Shi sa 'yan kasuwa idan muka yi musu irin wannan wa'azi suka ce to malam in ka gaya mutum gaskiya ma ya taya ma.
Ni malam nan da na zo na ce mutum, na ce masa na je zan sayi wani abu a Kano, sai na ce nawa ne kaza? Sai ce malam zan gaya ma gaskiya. Sai ya gaya mun, ya ce mun dubu kaza. Sai na ce rangwame ba? Ce aba malam, ai ba na ɗauka baka taya ban ce ai ba tayawa ne ba, rangwame nake. Ni ba rangwame a kowa yana abu. Ni ba tayawa ne ba. Ni dai ce an ce babu rangwame ko ba ka ba ne ba? Ni dai ban taya ba.
Eh, malam, shi maganar da yake yi.
Amma su akasarin mutane, ya za a yi ka zo ka tambayi mutum ka ce nawa nawa ka siyo?
Nawa ka siyo abu an ɗora maka?
Ok, nawa ka siyo?
Eh, abin da yake magana kenan. Za a zo siyan abu.
Nawa ka siyo? Ni na gaya ma nawa ka siyo?
Eh, sai a ɗora maka riba. Yawanci abin da mutane ke.
A bai kamata ka ce ai ba kasuwanci ba ne in gaya ma abin da na siyo. Tunda ai riba halal ce.
Na'am.
Cinikin kanawa ne malam.
Haka.
A'a, ni dama yanzu misali duk lokacin da na je mutum ina shiga shagonsa. Wanan malam na ce nawa kaza? Ce malam saboda kai ne ba na abin da na siyo dubu kaza na siyo. In ce a'a. A ni kuma ni duk mutumin da na sayi kayansa ba zai samu ba ban saya ba. Yayi yayi na ce ni ba ban saya ba. Ce a'a, ƙwara mutum mai wanda za ka ci riba ya zo ka ci. Ma kawai ka zo ka cuce ka sani a lungu ka cuce ni. Ce malam saboda kai ne ga abin da na siyo, mayar mun da kuɗin. In ce kai ɗin nawa ka siyo? Ce abin da na siyo mayar mun da kuɗin, dubu kaza na siyo, mayar mun da kuɗin. In ce a'a, je ka harka. Me yasa? In ce a'a, ni bana ciniki in ba za ka samu ba. Ce ba zo don ka da kai ba, ka fito kasuwa don ka samu kuma ni in zo in hana ka? Ƙwara in je gurin wanda zan ɗan bashi riba ya bani. Sai in fice daga shagon.
Kuma hakan ƙaranta ya ɗora nasa.
Ya linka nasa ma kai. Don haka ba don kai ba ne ba zan sayar ma ba malam.
Ya dinga.
Na'am.
Da haka idan ba sharaɗi ba ne in gaya ma abin da na siyo.
Na'am.
A'a, in gaya ma cewa kaza ne. In za ka saya ka saya, in ba ka saya ba shi kenan.
Na'am.
Ba akwai wannan kaji sunansa ya kwanta ba. Akwai sunansa ya manta ya kwanta mun wallahi. Sahabi ne, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya bashi dinari ɗaya.
Na'am.
Su biyu ne. Ɗayan ma kaga ya na manta shi. To a wannan tunan me ba ka manta ba. Sai Annabi ya bashi dinari ɗaya. Ya ce je ya siyo masa abin layya.
Na'am.
Sai je isa a ciniki sai isa rago ɗaya dinari ɗaya ko tunkiya ɗaya. Ƙatuwa ya sayi ta dinari ɗaya. Kawai yana riƙe da ita wani ya ce malam nawa tunkiya? Ya ce nawa ka saya? Na saya dinari 2. Sai ya danƙa mar dinari 2 ya kama tunkiya ya tafi. Ba ga dinari 2 a hannu ba?
An samu riba.
Sai ya je ya samu dinari ɗaya. Sai ya siyo abin layyar. Sai ga ya zo wajen Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da tinkiya da dinari.
Madalla.
Sai Annabi ya ce ya Rasulullah, wannan ga tinkiya, wannan kuma riba ce. Da ka bani zuwa ne kasuwanci na juya na juya na sai tinkiya ɗaya na sai da ita dinari 2, kuma yanzu na siyo ɗaya kuma ga dinara. Aka ce sai Annabi ya bar mar dinara kuma ya mar addu'a. Kaga ai kasuwanci ne. Ko ba ka ba ne ba? Amma ba za ka zo ka tsatsare mutum ka ce ya gaya ma abin da ka siyo ba.
Gaskiya.
Kuma in ya gaya ma abin da ka siyo kuma ka kada shi.
Sai ka gane.
Bai kamata ba. Ba a haka, ba sharaɗi ba ne na kasuwanci sai na gaya ma abin da na siyo. Ko ba haka ba ne ba? To Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya saka.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله.
Allah ya saka da.